Yare daban-daban, jinsi daban-daban.
Dr. Mahdi, akwai wani abu da ake kallon shi Atiku da shi, inda ake kallon kamar wani mutum ne dan jari hujja. Ana ganin kamar idan ya samu dama bisa ga irin kudure-kuduren shi za a iya samun matsaloli mabambanta, musamman abin da ya shafi a tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa baki ɗaya. Menene gaskiya ne?
Sherin da aka yi masa kenan can da, amma kuma kogo ya juya da mujiya.
Ta yaya?
Farkawa aka ce ai ya ce zai sai da NNPC, ga tana an da.
Waye sayar?
Buhari. Ina ciki an maida ta NNPC ɗin nan fa kuɗinka ne, kuɗina ne, kuɗinta ne, kuɗinsu ne, kuɗin ƙasa ne aka haɗa gaba ɗaya. Tun ana rarrafe aka kai ana sassarfa, aka kai ana gudu, har ta zo ta zauna da gindin tauri ɗaya. Amma aka farka rana ɗaya aka ce wai an ɗauki NNPC a matsayin kamfani, a matsayin ma'aikata, an maida shi wai kamfani na Najeriya Limited Company, wanda wai kamfanin nan ya kasa ɗaukar riba ya zuba a yadda za a raba mu jihohi, amma wai kamfanin ya ɗauki tiriliyan 1 zai yi hanyoyi. Me ya haɗa NNPC da yin hanyoyi? Aikin NNPC ne.
Dr. Mahdi, idan mun koma mun kalli wani al'amari guda ɗaya, akwai masu kallon cewa akwai wani abu da za a iya kawo shi ko kuma zai iya zama ya tasiri a zaɓuɓɓukan da ke tafi, musamman abin da ya shafi jam'iyyar PDP. Ana gani da aka ce PDP a baya al'umma sun shiga wani yanayi mare daɗi, sun ɗanɗana kuɗansu, kuma suna ganin cewa a lokacin PDP sun samu matsaloli mabambanta kama daga tattalin arziki, yanayin rayuwa da sauran al'amuran ci gaban ƙasa baki ɗaya, musamman cin hanci da rashawa da ake gani ya yi tasiri da matsalan tsaro da ya faru a wannan lokaci. Ta ina kake ganin wannan gwamnati ko kuma al'umma za su gamsu su haƙuri da wancan zargi da suke ma PDP su zo sake zaɓanta?
To ai kawai tambayar sauƙi gare ta.
Ya take?
Ka ce can PDP an shiga cikin darga da damuwa, saboda ka yana yiwa mutane su kalli da aka ji an ce rayuwa ta yi tsauri, babu kwanciyar hankali, arziki ya kare, babu natsuwa, babu kaza, aka yi mata rubutugu hadamu hadamu, aka karya ta, aka kada ta, aka dawo aka shiga cikin jirgin Annabi Nuhu, jirgin ruwa.
Al'umma suka gaji da ita suka ije ta. Hadda ku. Bisa dalilin ka shiga a wancan lokaci.
Aka ji a wancan da ake cewa aka zo aka shiga cikin jirgin ruwa Annabi Nuhu, in a manner of speaking, inda aka ce akwai gaskiya, akwai amana, akwai adalci, akwai yalwa, akwai kaza kaza.
Kuma dalilin ya sa ka shiga?
Kawai tambayar ka zan yi, kafin a kada PDP a cikin waccan matsuwa da ake ciki, kafin a kada PDP shekara ta 2015, kai mai saurare, nawa kake sayan buhun shinkafa da lokacin PDP? Nawa kake sayan buhun shinkafa yanzu? Na biyu, idan aka ce ana cin hanci da rashawa a lokacin PDP, gaskiya ne an yi, amma sai mu dawo yanzu. Lokacin PDP har aka gama shekara 8 na Obasanjo, mafi girman kuɗin da aka ce an sata shi ne dala biliyan 16. Mafi girman kuɗin aka ce an sata kenan.
Na.
Amma yau ga an farka, an samu cikin shekara 9 an saci gurɓataccen mai na tiriliyan 289 a ƙarƙashin wannan gwamnatin mai adalci mai gaskiya. A ƙarƙashin wannan gwamnatin ce za a farka gwamna ya yi sata. Lokacin Obasanjo fa ɗaura gwamna ake yi, lokacin wannan mulkin sakin gwamna ake yi. Ga gwamna ya yi sata, gwamnoni sun yi sata, an kai su kotu, an shekara 9, aka kashe maƙudan kuɗi. Daga ƙarshe babban kotun tarayya ta ce masu kun yi laifi, ku je gidan yari. Wannan gwamnatin mai sunan adalci ta yi ce gwamnatin ku fito mun yafe, ba a shi kuɗin nan ba. Amma wanda ya saci akuya ko wanda ya saci rago ko wanda ya saci alade yana nan a prison, ba a rufe shi ba. Shi bai cancanta a yi masa adalci ba, a yi masa afuwa ba, a yi masa yafiya ba. Amma wanda ya saci kuɗin mutane aka tabbatar da ɓarawo ne a tarihi, ɓarawo ne a rekod, ɓarawo ne, an ce an sallame ka, je ka, kada ka ƙara yin laifi.
To kana ganin gaban kansu suka yi koko sun bi wani tsari na kundin mulki ko kuma tsarin dokan ƙasa da suka yi wannan matakan guda biyu, da wancan da wannan?
Ai akwai abin da ake ce ma doka, akwai abin da ake ce ma hankali. Tsarin hankali bai kamata ka kalli wanda ya saci biliyan 10, a cikin biliyan 10 ɗin nan akwai kuɗin asibiti, akwai kuɗin magunguna.
Tsarin hankali.
Sanadiyya satar nan Allah kaɗai su wanda suka mutu saboda kuɗin magani da ya sata. Ya saci kuɗin hanya, an yi haɗari, Ya saci kuɗin makaranta, yara suna zaune a ƙasa, ya saci kaza. Wai irin wannan mutum ka ce to ai tsarin mulki ya ce mani zan iya afuwa. To bambanci shine tsarin mulki ce ba shugaban ƙasa ya za ka iya yin afuwa ne ga wanda ya saci kuɗin gwamnatin tarayya, amma ba wanda ya saci kuɗin gwamnatin jiha ba ka ce kafe masa, ba ka da hurumi.
Wani ke da wani hurum?
Gwamnati, gwamnan jiha shi ke da hurumin ya je ya ce ya yafe maka, amma shugaban kasa ya shiga cikin hurumi da ba nashi ba, ya yi katsalanda, ya zama bakon haure, ya haura katangar gidajen mutane.
Idan ya samu haɗin gwiwa da gwamnonin ne ya yi wancan hukunci?
Ba a faɗa ba. Ai mun yi zungura, mun yi zungura. In gaskiya ne sai a fito a ce a'a, gwamna ya ce mu haɗa baki mu yi ko mu haɗa kai. Har yanzu ba a yi ba. Duk fa inda za a farka, duk inda ka fullo PDP ta da, wallahi APC ta gaza a yanzu. Tana nan Gudaji Kazaure yanzu ya magana.
Ya ce me?
Ya ce triliyan 89 naka da nawa. Me aka ce? Ce aka duk wanda ya fitar da kuɗi a banki wanda suka yi 2,000 a cire mai ₦100. Tun shekara ta 2013 ake sai kuɗin nan. Gudaji Kazaure ce binciken da suka yi akwai triliyan 89 wanda sun bi shanin sarki. Wallahi ba a bincike ba, kwana biyu sai Garba Shehu ba shugaban kasa shawara, mace mai kakaki shugaban ya ce ai ƙarya ne. Santar rabon ta ce ƙarya ne. To ni Mahadi cewa ne mu kaddara Gudaji Kazaure ƙarya yake, mu kaddara gwamnatin tarayya da gaskiya ta ita ke da gaskiya, mu kaddara gwamnati babban makiya da gaskiya. Shin kuɗin nan ana cire su ko ba a cire su? Ana cirewa. Suna ina? Babu su.
Akwai masu kallon adadin kuɗin da ya faɗi ya wuce tunani.
Haka ji, Bai wuce tunanin komai ba, ya yi daidai wallahi in ka ɗauki iya adadin 'yan Najeriya masu
aka su da kasafin kuɗin ƙasar
nan. Haka ji, kaga cewa aka duk kuɗin da suka shigo mu gwamnatin tarayya, idan an zo wajen kasafin kuɗi a nuna cewa kuɗi kaza ake hasashen za su shigo ko kuma kuɗi kaza sun shigo, ga yadda aka ce su. Tun da wannan gwamnatin ta hau shekara 2015, kuma ina da kasafin kuɗin kowace shekara, ba inda aka nuna cewa ga kuɗin da ake cire mai 'yan Najeriya masu asusun ajiya a bankuna ₦100 per transaction, ba inda yake. Saboda ka tambaya shine ina kuɗin nan suke? Idan babu guga, me ya ci gawayi? In ba wuta, me ya ci bunu? Amma sai a yi ta rufa rufa, a yi ta rufa rufa, a yi ta rufa rufa. Daɗin dai abu in dai ran duniya ake yi, kai mai cin amana da ke mai cin amana da ku masu sata dukiyar mutane, dan Allah da annabi ku ci gaba da cin amana, ku ci gaba da sata, ku ci gaba da tarawa. Ina sai da dukiya ce duk tarin kuɗin ka wallahi baka tara kuɗi irin na Ƙaruna. Shi Allah ma cewa lalle Ƙaruna mai kuɗi ne. Ka je ko Allah da ya ce mutum wannan da kuɗi, kai ka sama ƙarin kuɗi ba ne ba. Tambayar farko shine kai mai cin amana, ke mai cin amana, kuma su tara kuɗin mutane kun sata, ina Ƙaruna yake? Ƙaruna na can ƙarƙashin ƙasa. Da me aka rufe shi? Ba abin da aka rufe shi sai da mugun halinsa, wanda mugun halin kuka gada.
To madalla da tumari, shirin Zare da Abawa ke zuwa mai sauraro daga nan tashar Alheri Radio Zaria, inda ake jin mu tare da ɗaya daga cikin 'yan kasuwa mazaunin jihar Kaduna, sannan kuma da asalin jihar Katsina, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Dr. Mahadi Shehu, inda muke tattaunawa da shi akan wasu muhimman batutuwa da suke da alaka da al'umma da kuma siyasa da ke tafi. Dakta, ina ganin lokaci yayi da za mu amshi wasu daga cikin sakonnin da aka turo mana a shafin mu na Facebook, sannan daga bisani mu je ga layin waya kafin mu dawo kuma mu karkare da kai. Muna fatan kuma duk wanda zai turo sako ko kuma zai kira, za a yi ƙoƙari a takaita akan batutuwan da muka tattauna, a ba da gudunmawa, babu cin zarafi ko tozarci ga kowa. Za mu iya cewa ga sako na farko da ya zo, aka ce salam, wato maganar Dr. Mahadi ya bani mamaki, ta ya mutum zai yi gwamna ya yi sanata a Lagos amma a ce bai yi karatu ba? Ya ce wannan maganar hankali ba za ta yarda da shi ba, inda ya ƙara da cewa Bola Ahmed Tinubu ya fara St. John Primary School a Aroloya, Lagos, sannan kuma ya gama, ya ce kuma ya yi secondary school ɗinsa a ƙasar waje, Richard Day College of Chicago. Don haka idan za ka kare gwaninka ka kare, amma jama'a mun gaji da PDP kuma ba za mu zaɓi a ciki ba, domin shine ya ce addu'an talaka ba ta amsuwa, kuma jami'arsa ta wato ta masu kuɗi ne, babu wani ɗan talaka da yake samun shiga makarantar. Ya ce bayanin karatun Tinubu kuma ka ƙara bincike da kyau yallaɓai. Sako daga Umar Mai Shago. Sannan akwai sako na gaba, ce Abdullahi, kai da bakonka barkanku da aiki. Ina so in ka tambayi bakonka, shin mai sharhi ne shi ko ya zo ne dan ya zo ma dan takarar PDP campaign ne? Sannan kuma batu na gaba aka ce Dr. Mahadi ya yi bayani akan ma'auni da za a auna dan takara, to shi Atiku an auna shi ne? Sannan sako na gaba aka ce shugabannin Najeriya sun gaza, wato wancan sako daga Isa Sha'ibu, wannan sako aka ce shugabannin Najeriya sun gaza kare rayukan al'umma kamar yadda suka yi mana alkawari kafin mu zaɓe su. Sako daga Mansur Umar.
Kada saƙonin su yi yawa.
Dama za
Na farko ga sikelin Atiku, an san uwarsa,
an san mahaifiyarsa,
an san mahaifiyarsa, an san mahaifinsa, an san ƙauyensu, an san garinsu, an san firamare ɗin shi, an san sakandare ɗin shi, an san sana'arsa. Kun ba inda aka taɓa cewa ana zargin shi ko da sai da koken, ko da sai da wiwi, ko da sai da ƙwaya.
Shi ma wancan zargi ne ko?
A shi tabbatacce ne, akwai court judgment, ba shi ba ne ba. Ka karanta sai dai kau da kai da kashi, ka karanta na karanta. Saboda haka wannan shine scale Atiku. In kana da saɓani ka kawo. Na biyu, ni ba na zo ba ne a matsayin ɗan PDP, ni ba na jam'iyya, ni ɗan takara nake yi. Kuma ɗan takarar nan kowace jam'iyya ya fito, in dai na ɗora shi akan sikeli na amince bakin gurgudu zan yi shi kuma zan saida shi. Saboda ka kwantar da hankalinka, ba ruwana da PDP, ne ɗan takara nake yi. Ɗan takara kowace jam'iyya ya fito, in dai jam'iyyar tana da rajista kuma na tabbata a bincike na ya cancanta in sai da shi, zan sai da shi kuma zan yi ƙuri'a idan ina ƙarƙashin jam'iyyar, idan ina ƙarƙashin mazaɓar da za a mashi zaɓe ƙuri'a. Na biyu, wai kai malam mai tambaya, wai kai ke cewa wai Tinubu ya yi makaranta, sai Tinubu ya ce maka ban yi makaranta ba. Me hujja? Tinubu ya cika fom ɗin INEC. Ka san dai ba ka neman zaɓe ƙasar nan sai kana da fom na INEC. Ya cika fom ɗin INEC, ya ce maka ina da shi. Da TV ce sai in je in ɗauko sai in na maka ga signature shi, ga hoton shi. Primary ya ce ban yi ba, secondary ban yi ba, university na yi. To menene abin tambaya a ciki? Me abin ta ba a ciki? Kai ka ce yayi, ka shi Bola sanin sai mutane sa ne, shi yake ce maka bai yi ba. Kuma sai muka ce in yayi, yan makarantar shi kamar da yan makarantar Buhari suka kare shi, su fito mana, su fito su yi bayani mu ga hotunan su. Sai ma sata hoto da yayi. Akwai gwamna na Port Harcourt na Rivers, Duke, da ana ba da tarihin Bola Tinubu a gidan talabijin HTVC, sai aka ɗauko hoton wani da gilas da komai da zanzaro da ciko, aka ce ga Bola Tinubu yana ɗan saurayi. Bayan kwana 3 gwamnan Rivers da Donald Duke ya fito ya ce bai yafi ba, an saci hoton shi, an ce hoton Bola Tinubu. In mutum bai da asali ba a sayan asali.
Ko kuskuren tsarin na'ura
ba wani ko aiki kai dai so kake kare ba maganar na'ura. Har yau Bola Tinubu ya kasa fitowa ya magana. Donald Duke ya ce zai je kotu yana neman ba'asi. An yi satar asali, an yi satar hoto, an yi satar suna, an yi satar yanayi da jinsi. Yanzu wanda ke da irin wannan abun har shi ne za a zo a ce ana karewa. A kare akan ni ban da wani abu against him, amma dai muna cewa wanda ke so ya shugabance mu, ya sarrafa dukiyar mu, ya zama na alamomin tambayar ba su tabbata a kansa ba. Alamomin tambayin sun yawa. Kuma ka kalli mutumin nan ba a tsaye, billahi azim bai da lafiya, tafiya da ƙyar, zama da ƙyar. Akwai wani zaman da ya je
ana ganin a baya ma an samu wasu masu kama da shi.
Akwai fadar da ya je fadar wani ele elesha, yana tashi ga fitsari nan gaba ɗaya jika jikinsa. Mun gaji da ɗaukar mutane da ba su da lafiya suna shugabancin ƙasar nan. Kar ka manta haka Obasanjo ya ƙaƙaba mana Shehu Musa Yar'adua, Umaru Musa Yar'adua, saboda ya san bai da lafiya. Saboda me? Saboda cimma wani guri na bukatarsa. Waɗanda ke so Bola Tinubu ya shugabancin ƙasar nan so suke su dawo su musu ne kabal, sun da sun san bacci yake duk asalin lokaci bacci yake, gajiyayye ne, so suke su maida shi su maida ta sanuwar tatse, sanuwar tatsa su yi ta tatsan mu, shi kuma yana can yana bacci yana fama da ruba.
Kana maganar lafiya, ana ganin shi ma Buhari a baya haka ya ɗauki wasu tsawon lokuta a ƙetare da sanan daga bisani Allah ya ba shi lafiya ya dawo ya jagoranci
kafin ya samu lafiya yana can neman lafiya wace ɗin bana ke wani ba. Ai shine asalin lalacewa ƙasar nan, banna da aka riƙe mana raga-raga lokacin da yake neman lafiya, shine ainihin asalin barakar da aka samu a ƙasar nan ta lalace, saboda an ban mulki hannun mutane wanda ba ruwansu, yan tamore ne aka yi ta tamore sai da aka kawo ƙasar da aka kawo ta yanzu.